بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin mas'alolin da ake yawan jarabtan mutane da su, kuma mutane suke hukunci akan waɗannan mas'alolin yadda suka ga dama, shine mas'alan saki. Mas'alan sakin aure tana daga cikin mas'alolin da mutane suke yin abun da suka ga dama a kanta ba tare da sun koma sun san menene hukuncin Allah akan shi wannan saki ba, ba tare da sun san ma yaya ake sakin ba, ba tare kuma da sun yi la'akari da sharuɗan saki ba. Wadda wannan abun takaici ne mai girman gaske, ya zamana cewa mutum yana yi wa hukunce-hukuncen Allah karan tsaye. Duk da cewa mun sani ba wani abu ƙarami da babba face Allah Maɗaukakin Sarki yana da hukunci akan wannan al'amari ɗin. Dole ne ya zama da cewa in ma Allah ya wajabta shi ne, ko kuma ya haramta shi, ko ya sanya shi a matsayin mustahabbi, ko kuma ya sanya shi a matsayin makruhi, ko kuma ya sanya shi a matsayin mubahi. Dole komi ƙarami da babba a wannan duniyan yana da hukunci na Allah Maɗaukakin Sarki a kansa. To bare kuma shi abin da ya shafi aure ko rabuwan aure, wadda yana daga cikin muhimman matsalolin da ɗan adam baya iya wadatuwa ga barinsu. Wannan kuwa ya kamata mu san menene sharuɗɗan saki awwalan. Menene sharuɗɗan saki? Wadda in ma waɗannan sharuɗa ɗin ba su cika ba, to ba ma maganan saki ɗin. Ko an yi ta, sunan abun da aka yi ɓata baki. Wadda sharaɗi na farko da yake inganta saki shine dole ne wadda zai yi sakin ya zama baligi ne, ya kai shekarun taklifi. To amma in ya zama na cewa bai kai shekarun taklifi ba, to wannan sakin da zai yi bai inganta ba, sunan abun da ya yi motsa baki. Duk da cewa tab'an wasu malamai suna ganin cewa, hatta irin su Sayyid Sistani suna ganin cewa wadda bai balaga ba, in ya kai shekara 10, wadda yake yaro ne mumayyizi, to ba a barin ihtiyati wurin amfani da sakinsa. Kenan sakinsa yana iya yiwa ya zama da cewa ya yi saki kuma ta saku. To wannan kenan, sharaɗi na farko shine balaga. Sharaɗi na biyu kuma shine hankali. Dole ne wadda zai yi sakin ya zama mai hankali ne, ba mahaukaci ba. Kaga daga nan mahaukaci zai koma gefe. Kamar yadda muka sani kuma, muna da mahaukata nau'i biyu. Akwai wadda yake haukansa ta da'imi ne, kowane lokaci yana cikin hauka, to wannan shi yana gefe dama, ba a kansa ake magana ba. Amma muna da wani nau'i na mahaukaci wadda wannan za mu ga cewa haukansa lokaci-lokaci ne. Kana iya zuwa ka same shi ƙarfe 2 na rana mahaukaci ne, 4 na yamma kuma ka dawo ka samu ya warke. Yana iya warkewa, yana kuma iya dawowa. Don haka to irin wannan ake magana, wanda shi wancan dama musallam ya riga ya fita daga cikin magana. To shi irin wannan wanda yake haukansa yana zuwa ya dawo, to yayin da ya yi saki amma ya zama na cewa sakinsa ya yi shi ne a lokacin haukansa, to wannan sakin ba ta yi ba mutlaƙan, ba magana. Kaga yanzu dole ne a tsaya a lura da wannan mas'ala, tana da matuƙar muhimmanci. Dole ne ya zama lokacin da ya yi sakin baya cikin hauka, ya zama na cewa da hankalinsa ya yi wannan saki ɗin. Wannan kenan. Sannan kuma sharaɗi na uku, dole ne ya zama mijin da zai yi sakin yana da zaɓi ne akan sakin ya yi sakin. Kenan ya zama da cewa ba wai an tilasta shi ba ne akan sai ya sake matansa sai ya zama da cewa ya sake ta. Amma in ya zama na cewa tilasta shi aka yi ya sake ta, ya sake ta, to sunan abun da ya yi ɓata wasa, motsi da baki kawai, ko wasa da bakinsa, ko ɓata baki, duk wanda kace ɗaya ne, saboda sunan abun da ya yi ba saki ba. Yanzu da wani zai tilasta shi ya ɗora masa bindiga a ka misali, ko kuma ta wata hanya, ko ma ta wace hanya ne, ya zama an tilasta shi ya je ya furta wa matansa saki, to wannan sakin sunansa ɓata baki. Duk da na ga wasu malamai wadda jahilci ya yi musu kanta suna maganan cewa hatta in mutum yana fim ya zama na cewa ya je ya ce ya saki matansa, matan ta saku. Duk da ban san a wani addini ake wannan aiki ba, abu ne abun mamaki. A musulunci dai kan ba wannan labarin, ba mu san kuma inda ya ciro shi ba, babu a Ƙur'ani, babu a sunna. To don haka dole ne ya zama na cewa wadda zai yi saki ɗin Yana da zaɓi ne akan sakin, ya so ya yi sakin, ba wai tilasta shi aka yi ba. Sannan baya ga haka, dole ne ya zama wadda zai yi saki, yayin da zai furta lafazi, kalma ta saki ɗin, sigan saki zai fito daga bakinsa, dole ne ya zama na cewa shi wannan mijin abun da yake nufi da waɗannan kalmomin da yake furtawa shine rabuwan auren. Kar ya zama na cewa misali zai iya yiwa ɓacin rai da saboda wani abu da aka yi masa ko da abun da matansa ta yi masa, ya zama da cewa yana bacci, irin masu mafarki suna maganan nan, sai ya furta ya ce ya saki matansa, ya ambaci sigan saki da sunan matansa, ya furta cewa ya saki matansa. To wannan sakin ba sunansa saki ba, sunansa ya motsa bakinsa cikin bacci. Ko da ta ji tana wurin, ta ji cewa eh, ya ce ya sake ta, amma bacci yake yi, tana nan a matsayinta na matansa. In ko ta kuskura ta fita ta je ta yi wani aure, to zaman da take yi sai dai ta nema masa suna, amma dai ba sunansa zaman aure ba. Shi wancan na biyu kenan, tana nan a matsayin matansa. Kamar yadda misali zai iya yiwa mijinta ɗan shaye-shaye ne, ya je shi ya yi shaye-shayensa ya dawo, ya zama na cewa ya dawo gida, in ya dawo a cikin yana wannan yanayi na maye sai ya ce ya sake ta. To wannan sakin ma sunansa motsin baki, sunansa ɓata baki, ba sunansa saki ba. Bata sako ba, tana nan a matsayinta na matansa. Saboda mene? Saboda sharaɗi ne, dole ne ya zama lokacin da miji zai saki matansa, abun da yake nufi da kalmomin da ya furta ɗin nan shine rabuwan wannan auren. Shi kuma wanda yake maye ba mai da hankali, bai ma san me yake cewa ba, bare ya zama da cewa an ɗauki maganansa a matsayin jad ko kuma abun da yake nufi kenan. Ko kuma misali ya zama da cewa ya furta shi ne a mantuwa, ba wai da nufin cewa ya sake ta yana nufin rabuwan ba ne. To wannan shi ma in haka ya faru, ba sunan abun da ya yi saki ba, sunansa motsa baki. Dole ne mu tsaya mu kiyaye waɗannan masail ɗin, saboda irin wannan abun yana iya faruwa, mutum ya zama da cewa ɗaya daga cikin waɗannan wuraren, ko yana cikin maye, ko yana cikin bacci, ko ya furta ba da nufi ba, ya zama da cewa ya je samu wani malami ya ce masa ai wannan matan ta saku. To zaman da ta je za ta yi a wani gidan na aure ba sunansa zaman aure ba, zaman lalata sunansa. Saboda ba inda aka ce maka a addini lafazi ake dubawa. Saboda lafazi wani sauti ne da yana iya samuwa, amma abun da Allah yake duba shine zuciya. Yayin da kake furta waɗannan kalmomin, shin a zuciyanka nufin da kake yi da furta waɗannan kalmomin shine sakin aure, rabuwa da matanka? In shine fabiha, matanka ta saku, ba kuma sauran abun da ya rage. Amma iya zama na cewa a lokacin kana cikin maye ne, ko cikin hauka, ko cikin mafarki, misali irin masu furta abun da suke mafarki da shi, to in dai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ne ya faru, to kar ma ka ɓata wa kanka lokaci, kar ma ki ɓata wa kanki lokaci, aurenku yana nan. Duk abun da za ta je ta yi, duk abun da mace za ta fita da je ta yi na abun da ya shafi aure bayan wannan lokacin, to sunansa ba aure ba, sai dai a nema masa wani hukuncin a musulunci, duk da babu shi, sai dai a nema wani addinin kuma a bashi muhalli. Don haka yana da kyau mu kiyaye waɗannan mas'aloli, waɗanda mas'aloli ne masu matuƙar muhimmanci, wadda za su taimaka mana a wurin rayuwanmu da kuma hayayyafan 'ya'yanmu. Kar ya zama na cewa kin je kin zauna kina tunanin cewa an sake ki, ki je ki yi wani aure, alhali auren ki na nan, ki je kina ta haihuwan 'ya'yan shegu baki sani ba. Kaga wannan matsala ne da ya kamata ki tsaya ki lura da kyau ki kiyaye shi. Kai ma a matsayinka na namiji ka tsaya ka lura da kyau ka kiyaye shi. Kar ya zama na cewa ka taimaka wurin yaɗa fasadi da ɓarna da haihuwan 'ya'yan da suke 'ya'yan shubuha. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda gudun tsawaitawa, insha Allahu ta'ala a magana na gaba za mu yi bayani akan wasu hukunce-hukuncen. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu ya kuma sanya mu a cikin bayansa masu ilimi da aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.